This way. Gentlemen, listen, please. I've been watching them.
Daga, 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 kai ma ka nuna mai wuce. Daga mai guda ɗaya.
In all fairness, if you look at the eyes of Hussein right now, it's bloody red.
1-0.
I can assure you Hussein is not here to play. This man is not travel far to come here and have a discussion. I'm not very interested in this press conference right now. He's here to fight. That's what he's here to
Zare mai ido.
This is a beautiful sight to behold. Gentlemen, this is a beautiful sight to behold. 26th of November, 4 p.m., Kano Pillars Stadium. You don't want to miss this. The grudge match of the year.
Okay.
The grudge match of the year. Let's go, let's go. Separate him a bit. Hussein, let's go.
Za ka yi abin nan ka irin na John Cena.
Hussein is
Irin yan barazanar nan.
How many? 89?
Wait, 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 wait.
89, thank you very much, ladies and gentlemen.
Wait,
Now, like, our fighters are about to spar.
No, no, no.
Join, join.
Gentlemen, I think this requires my presence.
Calm down, calm down.
I'm the
Tension.
Stand back, please, stand back, please, so that there's enough space. This is really becoming a grudge match, and you can see.
Yi wasa da shi na buge shi. Wancan karan ni kuma gani nake wallahi ta zo da sauƙi, wallahi Allah ta zo da sauƙi. Amma ba wannan karan Allah da darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya sun ɗauke shi. Allah ya sun ɗauke shi, darajar Muhammadu Rasulullahi za su ɗauke shi. Saboda wancan karan na buge shi, amma ni tunani na ba ta zo mai da sauƙi ne ba. Amma shi bai gani, amma lafiya lau tunda ta haɗa, ku zo ku gani, ku zo ku yi kallo. Wanda ma bai gani ba ya zo gani, amma ina tunanin wannan karan gaskiya sai sun ɗauke shi. Wancan karan ta zo mai da sauƙi, wannan karan kuma ba sauƙi. Wasu wallahi Allah ina ma kowa fatan alheri.
He can't beat me. No, no. I get some problem that time. I think too much. I have just problem. For me, Dambe, it's easy. But they not get chance. Most of people, they not get chance. Now it's chance. Now they have big chance. Now Dambe is not local, what you say. Now it's international. Not same before. Now it's changed. You can see many fight like kickboxing and Muay Thai. Muay Thai. It was a local fight in Thailand, around these countries. Same what will happen in Dambe now. But you see this guy, that time, I'm not scared of him, I'm not afraid. That time just I have some tension, I have some problem. You see 26, I will kick him. You see what will happen. I will kick him off.
I will not give you. You reply. He lost that match. And ever since then, Hussein has had PTSD of that bout and went back to his country every day, feeling the guilt of having lost on, you know, Cisco's home soil. We finally had an opportunity that presented itself for Cisco to come back to Nigeria, and we took the opportunity because he wanted to redeem the image. The fight in the history of Dambe that is about to happen.
One, and Bahago Mai Takwasara is number two. But since the other two are not around, we said to not merge the categories for now. But they're not fighting each other on Sunday. He's fighting one of the biggest Dambe fighters ever, Dogo Mai Takwasara. And
Has he ever fight Dogo Mai Takwasara?
No.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To, masu sauraron mu da masu kallon mu na ko ina da ko ina, ni dai zan ce wannan dambe da muka fara na Dambe Warriors, muna gode wa Allah, muna gode wa wanda suka kawo mana wannan ci gaban da ya kawo wannan dambe na Dambe Warriors. To, gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah, mun gode wa Allah da ya kawo wannan lokacin da za mu fuskanci abin da muke yi a wannan harkar tamu ta dambe. To gaskiya wannan damben da aka yi na Dambe Warriors, tun da nake gaskiya ban taɓa samun wasu abubuwan da nake tunanin zan same su ba a dambe sai da wannan Dambe Warriors ɗin ya shigo. To gaskiya zan ce na gode wa Allah, na gode wa Allah sosai sosai, don yanzu wannan Dambe Warriors ɗin ya ƙara mana karsashi na cewar gaskiya dambe sana'a ce wacce dole mu tsaya mu riƙe ta da hannu biyu, sana'ar mu ce. To mun gode wa Allah, mun gode, mun gode sosai. Dambe kuma da za a yi na yau na ranar Lahadi a nan garin Kano, ni dai gaskiya ba na tunanin cewar akwai wata fargaba ko wani abu a tare da ni, saboda damben nan dole za a yi shi iya ƙarfi na, saboda na tabbatar da cewa wannan shine round ɗin ƙarshe, daga shi an tashi. Miliyan 1 nan ita nake nema, saboda kuɗin nan na tama su. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu.
Salamu alaikum. Yau suna na AA Ciko daga Arewa Rediyo, na dawo zan yi muku tambaya. Garkuwan Dutse, menene ya sa kai ko kashe ka aka yi sai ka riƙa dariya? Ina son in ji, ban san ko wani sirri ne ba, ko da kashe ka aka yi za ka riƙa dariya. Ramadan, kana da magoya baya musamman ma a jihar Kano. Kuma kana da irin fariya ko kuma cika baki, ban san menene yake jan hankalin ka ba. Shin sai ka zo garin ka jihar Kano kake da wannan abun, ko kuma ko da ka fita daga jihar Kano kana da magoya baya kuma kana da cika baki, domin ɗan kallo sukan zuga ka cewar kana lokaci? Ina son in ji wannan tambayar wajen Garkuwan Dutse. Me yasa ko da an kashe ka kakan yi dariya? Wani sirrin ne ko kuma wata tambayar ce? Shi ne tambayar da nake da ita.
A gaskiya ba wani dalili da yake sawa wanda wai ko an kashe ni zan yi dariya ko wanda ba zan yi dariya ba, saboda ni dan wannan abin da na ɗauka dole in kana yi za a kashe ka, za a kashe. To dan an kashe ni ba zan damu ba, saboda ba ni kaɗai ake kashewa ba, kuma ni ma ina kashewa. Dan kafin a kashe ni na kakkashe gaskiya. To shi yasa dan an kashe ni bana wani damuwa ko in ɗaga hankali na, saboda na san kafin ni an yi min wasu sosai. Yauwa, shi ne.
To, assalamu alaikum. Kamar maganar da aka ce ina cika baki a iya Kano, ba iya Kano ba. Duk inda nake a harkar dambe zan cika ma baki. Dan na san lokaci nake, lokaci ba ƙarya, kuma ba ta da za a yi ka ci lokacin ka ci na wani. Da haka yasa ni yanzu bana gudun dambe, da in gudu ƙwara na faɗi. Ko na faɗi na biya da suna. Haka take. Ni duk inda muka je duniya ma ta sani mu ba mu gudun dambe a yanzu. Ko waye, ko waye aka zo aka ce mu taka dambe da shi za mu buge. Na san do or die ne, ko ni ko shi. In bai buge ni ba zan buge shi. Me yasa? Duk inda na je, duk inda na je a duniyar dambe, ba wai mahalukin da zai ce wai zan ji tsoron sa. Ina, wallahi ni yanzu a harkar dambe ba mahalukin da nake tsoro. Allah Subhanahu wa Ta'ala kawai nake tsoro.
Neman kuɗi ba na samun wannan kuɗin. To amma yanzu ga shi sai a sati sai in yi wasa sau biyar in samu abin da kafin in shiga wannan lamarin ba na samu. To kamar yadda na shiga wannan lamarin yanzu, alhamdulillah, ina samu alhamdulillah kuma albashi da samu. To don haka ba abin da zan ce wannan lamarin sai in ce musu to mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe masa.
71, 75, 75, gentlemen. Our next fighter, heavyweight, Garkuwa Dutse, step up. Without the excess weight. How many is that?
Ba cori.
80. Okay, very good. 80, 85? You say 85. 85, yes. Yeah. Thank you very much, Dutse. Spar for the camera. You can both stand.
Yi kaman za ka
Ku ɗan kafta ma.
Ladies and gentlemen, you're the world. This is what you're
Eh, a ɗan kafta, a ɗan kafta.
You're not supposed to spar.
A ɗan kafta.
But spar for the camera. Spar for your fans, show the camera.
Show the fans.
Let's go.
Ku ɗan yi barazana.
6th of November.
Eh, ku ɗan yi barazana.
Yi kaman za ka da shi.
Garkuwa Dutse against Dogo Mai Takwasara and Ramadan going up against Bahagon Mai Takwasara.
Ɗan kakkai
Come witness the greatest sporting event in the history of Kano, in the history of Nigeria. Dambe Warriors League happening live. Thank you very much, gentlemen. Thank you very much. Step aside so we can proceed with the event. And how many does he have there?
I now seeing somebody from all the way from Saudi Arabia. I need to know that place.
So, okay. So it's a funny story. Hussein has been one of the biggest Dambe fans outside this country. Since 2016, Hussein has reached out to